Bai bako ba ne, amma ta yiwa akwai bako da yake buƙata ya san ko ni wane ne. Ana kira na Professor Dauda Ojobi, Professor Malali at Law. Ana ce da ni OON saboda wato federal government suka yi abai ni a bayan na koyar da university shekara 41, amma ba na sayar da handout. Ban taba sayarwa ɗan kowa handout ba. Bayan na yi shekara 41 na koyarwa, amma ban sayarwa kowa handout ba. Sai da handout corruption ne. Musulmi yana sayar da handout corruption ne. Ana biya na. Idan na nema kuɗin research za a biya ni. Don haka sai aka ce an kara mani the Officer of the Order of Niger, OON. Bayan haka I was called to bar 1961, shekara ɗaya a bayan independence, Nigeria ya independence, shekara ɗaya na zama lawyer. Sannan kuma 1981 na zama professor at law. Bayan na samu PhD in law, na koyi for 10 years, na samu professor at law. Ni bai Nigerian lawyer ba ne, ni Cambridge lawyer ne daga Cambridge University. Shi ya sa na iya rubuta shorthand. Ni bai ili lawyer da dakata gama rubuta, a'a. Mu ba a ce mana, mu ba mu a ce da kowa dakata mu rubuta, inda da turanci za ka yi. In kana gama fada, ni ma na gama rubuta. In kana gama fada, don an koyar da mu shorthand. Irin su Muhammad Nasir da Sani Aikawa da muna Cambridge lawyers ba mu da bajewa dakata gama rubutawa. Sannan kuma 1991 na samu SAN, Senior Advocate of Nigeria. Farkon yanayi an kawo ni Nigeria, na zo Nigeria 1960, an kawo ni nan Kaduna. Ni ne secretary na CAN gaba ɗaya a Northern Nigeria, ana ce ni ne zonal secretary to CAN. A lokacin CAN yana da secretary guda uku a Nigeria. Akwai Southern Zonal Secretary, Bature ne, Reverend H. Kefso. Ni kuma Northern Secretary, Northern Zonal Secretary, ni kuma mutumin Benue ne, bai suna kamar yadda na faɗa nan. Sannan kuma General Secretary, shi ma Bature ne, shi ma yana Lagos, ana ce Reverend S. Skipsey, shi ma Bature ne. So sannan kuma ina administering the whole Northern Nigeria a ƙarƙashin CAN har zuwa 1966. January 7, 1966, an shirya mun zan je in ɗaura aure a Kafanchan, a nan Kaduna. Zan je ɗaurin aure a Kafanchan. An shirya bishop zai zo. Idan aka ce bishop zai zo, kamar a ce shugaban kasa ne zai zo, all the red carpets arranged cewa zan zo. Cikin dare sai na nazari abin da zan je fada. Idan za ka yi wa'azi, za ka dan nazari abin da za ka fada, ka tunawa kanka wani abin. Da gari yana wayewa sai na ce, kai, na gaji da Kiristanci, ba zan je kuma ba. Don abubuwan da na yi nazari a cikin shi da daddaren ya nuna mun Kiristanci ba addini ba ne. Shi ya sa na zabi title wannan lecture. Ko da yake na fi jin Turanci ne, amma saboda buƙata an ce yi da Hausa. Ina iya yi da Larabci, ina iya yi da Turanci, ina iya gwargwado da Hausa haka din. Kuma ina iya yi da Greek, ina iya da Hebrew a haka din. Amma yanzu an zaɓe Hausa cewa yi da Hausa, ko Hausa aka fi ji a nan ko? Don haka, sannan kuma, wato, da gari ya waye sai na ce, ni dai kam na ɗauko littafi na Bible. Yanzu ma na ɗauka, amma manta da shi a cikin moto ne. Wato na ɗauko littafi na Bible. Sai na tafi gurin chairman na Laity Council, chairman na Kaduna Laity Council, bai chairman na Northern Nigeria ba.
Chairman Northern Nigeria ma, Reverend T.A. Johnson, ina Constitution Road a can a Constitution Road. Amma da na tafi chairman na Laity Council, ina tare da Mother Matiana wani makaranta hanyar Kakuri ana ce Queens of Apostles College. Ban sani ba ko yana na har yanzu. Na samu wannan chairman, sai na ce, shin littafin nan na Allah ne ko na mutane ne? Sai ce, wani littafi ne? Ce Bible, of course, Bible. Littafin Allah ne ko littafin mutane ne? Sai ce, me kake nufi? Bai kai ne priest na First Baptist Church? First Baptist Church lokacin yana Market Road. Amma ban sani First Baptist Church da muna ce Market Road, amma yanzu ana ce mishi ko Taiwo Road ne, Taiwo Road. To ni ne priest na wannan First Baptist Church, ni ne farkon bakin fata wanda ya riƙa wannan coci din. Sannan kuma ni ne farkon bakin fatan da ya zo na Bishop House. Bishop House a yanzu ana ce Challenge Bookshop, yana karon Yar Aduwa House, bankin nan. To ni ne bakin fata na farkon da ya zo na wannan gurin. A lokacin da na zama bishop, 'yan arewa gaba ɗaya mu uku ne. Akwai Jiji Ganaka da Paul Gindiri, don mutanen Plateau ne. Sai ni. Dalilin da ya ka ajiye ni administration saboda ni lawyer ne, to su wannan kuma field workers ne. Sai aka ajiye ni administration, zama secretary na Northern Nigeria gaba ɗaya. Dalilin sai na ce da shi abin da ya sa, sai ya ce, wai kai ne priest na wannan? Ban ce ƙwarai ni ne. Abin da ya sa, sai ya ce, ka yi mafarki ne ko wasu aljani sun safe ka ne? None of the above, ba ko ɗaya. Dalilin na shine abubuwan da aka yi hani, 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 hani cikin Bible, musulmai sun hana kansu, ba su yi. Bible a cikin the book of Ezekiel chapter 25 verse 6 ya ce kada yi waƙa. Bible ya la'anci mai waƙa. Idan muka shiga coci kuma ba abun yi sai waƙa. Bible kuma ya ce kada yi tafin hannu, ka yi magana kana tafin hannu. In muka shiga coci, idan magana ya musu daɗi sai ce, "Clap hand for Jesus," sai a ta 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 a tafi hannu. Gashi Bible ya yi hani. Bible ya hana kada yi kide-kide. Bible bai so kida. In muka je coci, kida ne muka yi. Bible ya hana rawa, har ma ya ce wanda ya yi da matukan da kake rawan, lokacin da kake rawan mahaukaci ne. Duk wanda yana rawa, in ka gan shi yana rawa, komai martaban shi, yayin lokacin da yake rawan yana rawa, mahaukaci ne. Idan ya mutu yana rawan, to ya mutu yana mahaukaci. Don kuma mai wakan nan, Bible ya ce, "I will cast thee into the endless pit." Wanda duk yake waƙa, Bible ya ce zan jefa shi cikin rami, wato wuta wanda kowane shekara yana zurfafawa, kowane shekara yana zurfafa, endless pit. Ba zurfin ba da iyaka. Mai laifin shi? Ina waƙa. Mai tafin hannu, Bible ya ce, I will cast thee out of the community and cast thee into the hellfire because thou clap thy hands. Zan cire ka daga cikin al'umma. Wani al'umma? Masu zuwa cikin aljanna ba za ka je tare da su ba. Zan kuma jefa ka a cikin wuta. A cikin the book of Ezekiel chapter 25 verse 6, Bible ya yi wani hane hane, amma kuma ko ɗaya musulmi ba su yi. Musulmi ba su waƙa a masallaci. Musulmi ba su tafe tafe hannu a masallaci. Musulmi ba su rawa a masallaci. Musulmi ba su kide-kide a masallaci. Inda na ji kida, na bi diddigi, na ji na san in kida masu kidan mandiri nan a Kadiriya, Sidi Abdulkadir Gerani yana kida, amma kamar yadda ni nika yi yanzu ne, kamar yadda ni nika yi yanzu ne, idan na je gurin da ba san ni ba, san rufe hula a kaina har haka kada ga wannan tabo. San soma wakan coci, na yi wakan coci ili ili, sai a kawai ni. Idan aka kawai ni, sai soma cewa, Annabi kaza ya yi tsarki, ya ba mu yi yanzu. Annabi kaza ya yi alwala, ya ba mu yi. Annabi kaza ya yi sallah, ya ba yi. Annabi yan soma nuna maka daga haka sai samu wasu su zama. In dai kun gaskiyata abin da yake a cikin Bible, dole dole ne ku ba shi gaskiya. Sai a ga sai samu wasu sun zama musulmi. To haka Sidi Abdulkadir Gerani sai je bakin kasuwa inda samari suke taru. Don na yi karatu a University na Basra, na yi karatu kuma a University na Baghdad University. Don haka na zo na kasan nasu, shi yasa na yi bincike in tabbatar da garin haihuwan Sidi Abdulkadir Gerani. To dan ya je sai soma kiɗa mandiri nan, yana kiɗa don tattala samari da 'yan mata. Idan suka taro sai ya aje soma musu wa'azi. Dalili kenan bai mai da shi ibada ba ne. Yan Kadiriya yanzu da suka mai da shi ibada bai su koyi da Abdulkadir Gerani ba. Nasu daban ne. Don ni bai an gaya mun ba ne, na je har gurin. Na je na zo na har gurin. Kamar yadda na je Tijana, Morocco, in bincika mahaifan Sheikh Ahmadu Tijani. Na je har mahaifansa. Sheikh Ahmadu Tijani bai rubuta wani littafi ko ɗaya a guje a haka nan ba. Bai rubuta komai ba. Masu ce Sheikh Ahmadu Tijani ya yi kaza, ya yi kaza, suna kamar mu ne yanzu Sheikh Mahmud Gumi. In mun ga dama yanzu mu daura musu ido duk ƙaryan da muke so, don baya na yanzu. To a haka nan ne Sheikh Ahmadu Tijani malami ne, bai walifi wani littafi da za a ce ga abin da ya ce ba. Na je Tijana, wato Tijana, wato garin haifuwan nan na shi kenan. Aka ce Tijani. Na je har bincike, don bincike ya har ma wallafe littattafai akan duk abin da yake littattafai suna nan. Don haka a cikin Bible, umarni umarni cikin Bible sai musulmi ne yake bi. Idan ka duba the book of Leviticus chapter 15 verse 16, chapter 15 verse 16, Bible ya nuna dole dole sai an yi wankan haila idan in mani ya fita, ko ya kazatan, ko kuma a cikin mafarki, ko kuma tarayya da mace, dukkan ku sai kun yi wanka da ruwa mai tsarki. Sai kun yi wanka, idan ba ku yi wannan wankan ba, kuna na haka ba tsarki a duk rayuwanku, sai kun yi wannan wankan. Da Leviticus chapter 15 verse 16. Bible ne. Christian ba su a wannan wankan. Wankan haila. Leviticus chapter 15 verse 17 ya nuna inda mace idan ta yi haila, tana wanka, a cikin hailan tana wanka, amma idan jini ya doke, za ta yi wani special wanka na dokewan jinin. Wankan haila. Ga shi na cikin Bible, amma Christian ba su yi. Ga wankan biki, in mace ta haihu, in jinin yana zuba, ita na wanka, tana wanka na fidda dauda jikinta, amma da zarar jinin ya doke, za ta yi wani special wanka don dokewan jinin haila. Christian bai san wannan ba, amma ga Bible ya ce. To wankan gawa, Christian bai san wankan gawa ba. Idan an mutu a asibiti, sai a doko Dettol da swab, sai a sa Dettol a swab a cikin Dettol, a goga jikin gawan, a shashare jinin, sai a mai masa da suturansa, a sa a cikin akwati. And that is all. Mu kuma Bible, kamar yadda Bible ya ce a wanke gawa, ina yiwuwa ka wanke shi sau ɗaya yayi, ko sau uku, ko sau biyar, ko sau bakwai a cikin Bible. Amma Christian ba su yi. To, idan ka koma ciki, abubuwan da ya sa dole dole ne Kiristanci ba addini ba ne. Don annabawan duka ba annabin da ya yi kahiri. Allah bai yi annabi kahiri ba. Dukan annabawa suna sallah. Dukan annabawa suna sallah. Ba annabin da Allah ya yi shi yana kahiri. Daga kan Annabi Adamu, akwai tambayan da Reverend Nukubi Diocesan na Asaba, Wato shine diocesan na Delta gaba ɗaya. Ina wa'azi a cikin wani satellite da ana ce a Africa, wato ina Abuja, Prince and Princess Estate. Aka gayyace ni ina wa'azi, sai ya ce, "Don me zaka ce annabawan farkon masu ma musulmi ne? A hakuwa wanda ya zo da musuluncin a ƙarshen zamani ya zo, bai ma yi da Annabi Isa ba." Wato yana nufi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ya zo da musulunci. Sai na ce, "A kai kuma ka wuce ni, don na saya ina bishop na zama musulmi, yanzu kai ma archbishop ne, ka wuce matakin da na kai. Yaya kai, wani irin karatu ne ka yi har ka yi tambaya kamar a primarian? Ka nuna mun cewa kai ma baka da ilimi kenan." To kai wannan tambaya sai a primarian ne zai yi shi. To Annabi Adamu, wato wani ne Allah ya fara yi? Sai ya ce Annabi Adamu. Sai ya ce, "Me addinin sha Annabi Adam? Menene addinin sa?" Sai ya ce Christianity. A'a, to Jesus ma ya zo a ƙarshen zamani, to yaya kuma Annabi Adamu ya zama Christianity? Amma lailai baka da ilimi. Mu koma ga Book of Genesis chapter 18 daga verse 31. Annabi Adamu ya ce mala'iku duka an halice su daga Havarash. All the angels were created of Havarash, wato zatin hasken zatin Allah. Amma shi as a person, shi an halice shi da yumbun kasa. Don haka kamalansu da martabansu ba zai zo daidai ba. Amma don haikwatanta ko zai samu karuwa, don haka zai yi amfani da ruwa. Sai Annabi Adamu ya yi wanka, Annabi Adamu ya yi alwala. Sai Annabi Adamu ya ce, "To ni mala'iku ga sunan, wasu mala'iku suna tsaye min yau makalakata duniya ila yau da kiyama, daga ranar da aka halicci duniyan har ranar tashin kiyama suna tsaye, ba su motsa ba, kuma bautansu kenan. Wasu kuma suna cikin ruku'u tun daga lokacin da aka halicci duniya har ranar tashin kiyama, ba za su motsa daga ruku'u na ba za ka kai ba, bautansu kenan. Wasu kuma suna cikin sujada." Sai Annabi Adamu ya ce, "Wani zan yi daga ciki? Idan na saya sai kuma na saya kenan tare da su. Ina yi ruku'u, to na cikin ruku'un kenan, amma zan yi duka." Sai Annabi Adamu ya saya sai for a while, sai yi ruku'u for a while, sai kuma yi sujada for shi ne muka yi yanzu. Annabi Adamu ya fara yin wannan. To sai na ce, wannan ibadan Annabi Adamu nan ya yi kama da na Kristan ne ko ya yi kama da na musulunci? Ko bai kaunan Allah, dole zai ce na kama na musulunci ne. Sai a Annabi Adamu musulmi ne, shi ne kuma Allah ya fara yi. To haka nan ne kowane annabawa. Na tsallafa shi a nan 25 da cikin Bible din, na nuna inda su suka yi alwala, inda suka yi sallah, inda suka yi tsarki, suka yi alwala, suka yi sallah, kowane annabi a Bible. Na kawo hujja a Bible. Sannan kuma Annabi Isa, wanda suka tinkahu da shi cewa shine annabi, idan ka ce musu waye annabin ka, sai su ce Jesus. Haka ne? To yanzu zan kawo, ina da hujjoji a nan guda 40 cip cip 40 cewa Jesus musulmi ne, kuma a Bible ne. Jesus musulmi ne. Jesus a cikin the book of Matthew chapter 15 verse 21, Jesus ya yi tsarki, sai ya ce, "Whosoever makes use of the two exhaust should get them clean and washed." Wanda ya yi amfani da mafitan nan guda biyu, ya sattauta su sannan kuma ya wanke. Kun gane mafita guda biyun? Akwai Fulani a cikin kwanan? Waye Fulani? Ba Fulani? Ba ko Fulani ɗaya nan? Kai Fulani ne ko? Ha? Ba wani Fulani a nan? To shi kina zan dakata. Wani Fulani ya tashi salman, ya tashi sayan gani.
Kai, eh? Kai ma Fulani ne ko? To, da ya ce akwai Fulani a nan ne, Allah ya taimake su, da na samu ɗaya nan ne, sai ya mike tsaye mu ko bai musu wando ya nuna muku mafita guda biyu. Amma tun da yake babu, to shi kenan sai ku ji dai haka. Mafita guda biyu nan duk wanda ya yi amfani da shi ya sassauta su kuma ya wanke. Sassautawa na abin da Annabi Isa yake nufi, ka ɗauko yumbun kasa ka cire kalin ko sanda ko dutse ka fara cire kalin kafin ka zuba ruwa. To, Kirista na yin haka? Musulmi ne yake yin haka ko? To, ɗaya kenan saulat 39 cewa Annabi Isa a Bible musulmi ne. To, Annabi Isa ka duba the book of Galatians chapter 6 verse 7. Annabi Isa ya yi alwala har ya jera hawariyawansa, ya yi musu alwala ɗaiɗai da ɗaya. Sai Simon, idan za ka faɗa da turanci, da ka sai Simon Peter, amma Bible na Larabci ana ce Simon. To Simon ne ce, to don me da ka mana haka nan, mu ne kuma almajiranka? Sai ce, eh, abin da za ku yi ko da bayan bana na ne, an ce nuna muku. Sai Simon ya ce, to wanke duk jikin na magana. Sai ce, a'a, wurare gulabe daga cikin jikin ku da aka ce nuna muku ne. Don haka duk wanda yake so ya gane wa da mahalicin shi, ubangijinsa, whosoever want to go into conference with his God should have his heart as washed as white as snow. Then they question the possibility of having the heart so washed. Then he say, make signs, wash your faces, wash your hands to the elbow, rub water on your hands and wash your feet to the ankle. Wato, ya ce, duk wanda yake so ya gane ganewa na feke da Ubangijinsa, ya wanke zuciyansa ya zama fari kaman kankara. Sai aka tambaye shi, ta yaya mutum zai iya wanke zuciya? Sai ya ce, a'a, ku yi alama, ku yi alama, ku wanke fuskokinku, ku wanke hannayenku zuwa gwiwan hannu, ku safa ruwa a kanku, ku wanke kafufuwanku zuwa idon sawu. Haka yake a cikin Suratul Ma'ida. Kaga farilan alwala kenan. To, Kirista na yin haka? Amma musulmi duka suna yin haka. Na samu biyu ko? Salat 38. Annabi Isa an yi sahu, sahu, sahu 13. Sai ya tsaya platform. Yana kallon gaban can, sai duka mutane suna kallon bayansa. To sai daga hannu haka, ya ce, "God is a great." Me kenan ake nufi? Allahu Akbar. Wannan shine interpretation na musulmi. God is the greatest, ba musulmi ne ya fada ba. God is the greatest, ba mu musulmi ne muke ce God is the greatest ba. If God is the greatest, you are subjecting God to comparison. God is not comparable to anyone in greatness or in any form. Idan ka ce God is the greatest, lokacin da ina primary school, 1939, teacher na ya ce, "Great, greater, greatest. Small, smaller, smallest. Big, bigger, biggest." Idan God is the greatest, wani ne great and greater? Which you are subjecting God to comparison. God is utmost great. God is all great. God is total great. Not comparable to anyone in greatness. Haka ne Annabi Isa ya ce, God is a great. Sai kawo hannu hagun shi ya mana a ƙirjin shi haka. Sai kawo hannu dama ya dora kan shi haka. In the Bible. Wato idan ka yi haka, yanzu yau ka yi practice ka gani, ka yi sallar raka'a biyu ka salami, amma hannunka sai kai haka. Ka sake wani sallar raka'a biyu ka salami, amma ka yi haka. Wani ne wasu wasu ya fi maka yawa zuciya?
Idan ka yi haka, ka kare zuciyanka ne daga wasi-wasi na shaiɗan. To haka dukan annabawa gaba ɗaya haka suka yi sallah. Ba annabin da ya yi sallah hannunsa a sake. Idan ma ya yi, bai occasionally ba ne, wato bai frequently ba ne, just occasionally. Wani abu ne, dalili ne sa ya yi haka din. Amma in dai sallan shi na dindindin ne duka, don annabi baya kariya. Ya ce dukkanmu annabawa gaba ɗaya a umurce mu mu gaggauta buɗe baki, mu zake ta sahur. Sallah mu daura hannu dama mu kan hagu. Haka ne, wani hadisi an san da shi? Kada bako ya kawo bakon hadisi da zai raba kan mutane. An san da shi? To, idan ba a san da shi ba ne sai in withdraw. To, masha Allah. To, da ya yi haka din, sai ya kawo kalmomin tauhidi madadin Fatiha na zamanin shi, sai ya ce, "Immortal, invisible God only wise, enlighten insensible, hateful eyes, most blessed, most glorious, the Ancient of Days, Almighty, victorious, thy great name we pray." Sai ya ce, "Amin." Bai amen ba. Bai ce amen ba. Ya ce, "Amin, A-M-E-E-N." Sai ya koma ruku'u. Thou art the great. Thou art the great. So uku a cikin ruku'u din. Sai ce, "All praise due to thee, my Lord." Dukka yabo naka ne, Ubangiji na. Saɓanin muna ce, "Allahumma rabbana walakal hamda hamdan kasiran tayyiban mubaraka fi minar samawati minar ardi minar ma bainahuma minar ma shi'ta min shay'in ba'da." In ka yi haka, dagawa daga ruku'unka ya cike, cike sosai kenan. Amma sami Allahu liman hamidah, Allahumma rabbana, ba haka annabi ya yi ba. Ba haka annabi ya yi ba. To haka nan Annabi Isa shi ma ya ce, "All praise is due to thee, my Lord." Dukkan yabo naka ne, Ubangijinmu. Sai kuma ya yi sujada. Idan ya yi raka'a biyu, sai ya juye hannu dama ya ce, "Peace be unto thee." Ya juye hannu hagu, "Peace be unto thee." Cikakken sallah kenan. To in kun ce Annabi Isa naku ne, ga yadda yake bautan Allah, ya ba ku yi haka? In naku ne, wa bigire mishi abin da yake yi, bai haka za ku yi ba? To dukan annabawa suna yi haka, kuma musulmi na yi haka, Annabi Isa na yi haka. Don haka Annabi Isa nan ya yi kama da Kirista ne ko ya yi kama da musulmi? Shi musulmi ne. Annabi Isa ya yi umarni da zakka. Ire-ire iri wannan za ka samu guda 40 da Annabi Isa ya yi, musulmi kuma kuna yi. Cewa ba wani addini sai musulunci. Idan da wani addini yau su kai karana a kotu, su kawo hujja da wani littafi aka rubuta wannan addinin, babu Christianity a cikin Bible. Bai addinin Christian shine Christianity ba? Babu a cikin Bible. Amma sallah, SALLAH, ya zo Bible cikin guri 56. To Bible littafin musulmi ne ko na Christian ne? Yaya ibadan musulunci ne a ciki, amma ba ibadan Christianity a ciki. The book of Psalm chapter 84 verse 4. Quote me. Na son zo da Bible, amma na manta da shi cikin moto, an koma da shi. Ku quote me, ko a handset naka, ko kana iya rubuta. Book of Psalm chapter 84 verse 4. Annabi Isa yana, wato a cikin Bible aka ce, Bible ya ce, "Blessed are they that gather in the house of God praying, for they shall be the inmate of paradise, the people of Salah." Albarkan Allah yana tare da waɗanda suke taro cikin ɗakin Allah suna masu roƙon Allah nan. Haka za a tattara su cikin aljanna. Sai Bible sai ya ce the people of Salah. Idan ya ce akan house of God, Christian ne yana cikin church sai ya ce house of God ne. Yahudu yana cikin shrine nashi sai ce house of God ne.
Sai Bible ya ce the people of Salah, mutanen Sallah ne ke magana. Mutanen Sallah ne za su je aljanna. Su wane ne mutanen Sallah? Musulmai. 84 verse 8 ya ce, glory, glory, the Lord God shall be on the day of the resurrection the host over the people of Salah. Allah Ta'ala zai zama mai masauki ranar tashin kiyama ga mutanen Sallah. Mutanen Sallah, Allah zai musu masauki cikin aljanna. Su kadai ne za su je aljanna, ba ce wani zai je aljanna ba sai mutanen Sallah. 87 verse 3, glorious things have been prepared are waiting in the paradise for the people of Salah. An kawalta aljanna da ababen sa'awa. Idan kana nema lantarki ne, haske, hasken cikin aljanna ba yi da point, ba yi da point da zai kashe ma mutum ido ba. A'a, za ka ga haske da koyo, amma ba za ka sai ina ne point hasken yake. Dare da rana babu point. In kana nufi air condition na cikin aljanna ne, bai kamar irin namu nan da wasu suna mura su ce ba mu so, wasu na so. A'a, ko ku nawa, yanayin kowa da yanayin jikin shi, air condition na shi zai zo mashi yadda jikin shi yake so. Amma saboda musulmi ne. Don haka ile ile ili wannan idan na soma kawowa a tabbatar da cewa mutane musulmi ne kadai su za su je aljanna. Ba wanda aka ce ba gani ban gani. Wato ko Christian Nigeria yau za su san cewa ko in an faɗa Bible an san ni na san Bible. Don sa'o'i da a cikin ilimin Bible a cikinsu yanzu ba su da rai. Waɗanda muka yi ilimin Bible tare da su sa'o'i na a yanzu ba su da rai. Wannan Archbishop Jato, Peter Jato, ya girme ni da haihuwa, amma bai a sa'a na ba ne a Bible. Na riga shi, na fita 1960, sai 1966 ike gamawa. Na riga shi, ni senior na shi ne, amma by birth senior na ne. Don haka sa'o'i na waɗanda muka fita tare da su ba ko ɗaya mai rai. Lokacin da ma kuma aka yi ordain, wato aka yi was called to bar 1961, 1961 din muna da yawa, amma 82 ne kawai. Mutum 82. Yanzu da ana thousands aka call to bar the same day. Amma mu a lokacin muna da yawa kenan, 82. A cikin 82 na ba mai rai ko ɗaya sai ni. A cikin Hausawa ne, cikin Yorubawa ne, cikin Inyamurai ne, ba mai rai yau ko ɗaya sai ni. Yau na da shekara 89, na samu ɗaya yanzu zai zama 90. Amma hijiriya yau na da shekara 92. Hijira kalenda. Amma ka gani a yanzu a hada min da gudu da mutane da suka yi 50, na riga wasu har yanzu. Don me? Na bar koyarwa ne saboda in je yi da'awa. Don in sanar da mutane da cewa musulunci shine addini. Kuma ina da'awan. A yanzu dai ba taƙaice wannan littafi an ka hada shi da wanda na yi kwana nan na ce Kiristanci ba addini ba ne, Kiristanci cult ne. Da aka kai taron bishop, National Council of Nigerian Bishops, da aka kai wannan littafi a cikin taron bishop don su yi challenge wannan littafi, ba su iya challenge shi ba don quotation duka a Bible ne. Sai dai su ce Bible bai littafi ba kuma ba. Amma dai Bible littafi ne, abubuwan da na faɗan do ina, ni lawyer ne, ba zan yi magana da ba zan kawo hujja ba ne ba. To sai ba wani challengeable, tangible challenge. Sai mutum 42 daga manyan-manyan priest nasu suka tawaye suka koma musulunci. Har sai ke yana cikin wayan ku bai daidai ba. An taya muku a cikin waya. Wanda littafi ne dalili da wani dan wansa yana nan cewa Kiristanci ba addini ba ne. Kiristanci ba addini ba ne. In ya ce addini ne, ka kai ni kotu. Dan jan challenge a cikin Bible. Musulunci ne addini. Annaba gaba ɗaya tun daga farko har zuwa Annabi Isa zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duka musulmai ne.
Don haka na zo da wannan littafin, bai zo da shi da yawa ba, akwai wanda na bari a nan kwanaki, na hada da kadan nan. Ina so kowane musulmi ya mallake shi, ya je ya karanta, ya kara wa kanshi imani, ya kuma kara san idan ya gamu da su, ya san abin da zai gaya musu in suka mishi tambaya. Da na nuna wa Nukube haka, Archbishop na Asaba, bai zo ya zama musulmi, har ma yanzu yana wa'azin musulunci ba. Coci coci dai 47 yanzu sun ba masallaci a dalilina. A wannan dalilin littafi na mun rufe wani coci a Sabon Tashan yanzu. Jira kawai muke jira sarki musulmi ya ba mu lokaci wanda zai zo a buɗe shi ya zama masallaci a Sabon Tashan. Sabon Tashan da yake no go area na da suka mai da shi no go area nasu ne, masallaci zai budu a gurin. Sannan kuma priest, priest, wannan priest, priest a cikin wannan lokacin shine 42, Turawa biyu, 'yan Najeriya guda 40, amma yanzu sun zama 74. Ana karawa wani guri a nan ana ce, ni da nike je Garki, ina ce Abuja ne ke da Garki, sai a hanyar Guma nan akwai wani Garki a gurin. Mun je mun buɗe coci ma a gurin, coci ya zama masallaci a nan Garki. Da na je gurin sai aka ce wannan 'yar siyasa Laila Dogon Yaro, an ce garin haifuwanta kenan a gurin. Na je na buɗe mai da coci masallaci a gurin. Sannan kuma don haka 'yan wana, musulunci ne addini, musulunci ne addini, ba wani addini sai musulunci. Idan kuma Kristanci addini ne, waye annabinsu? Duk sunan annabin da zaka faɗa nan na da dalilin shi da ya yi cewa musulmi ne shi daga cikin Bible. Bible bai san shi Christian ba. Christianity ma ba rubuta shi cewa a cikin Bible cewa akwai addini mai suna Christianity ba. Inda na ga Christian a cikin Bible, St. Paul, idan ka kira shi da yaren shi na Latin, ka ce na zai zama muku Ubangida, sai soma caccanja abubuwa na addinin, sai soma mai da shi cult, al'amari na cult. Ga dalilai, shi ya ce musu, Annabi Musa a cikin the Book of Deuteronomy ya ce aure bai yiwuwa sai dalilai uku: an yarda an baka, ka biya sadaki, jama'a sun shaida. To amma St. Paul a cikin the Book of Thessalonians sai ya ce aure ana gina shi akan soyayya ne. Idan kana so yarinyan ka ganta, ka kira ta, ka zura mata zobe a hannunta, to shi kenan ta zama matanka, ko iyaye su sani ko iyaye ba sani ba. To na maganan na Annabi Musa ya fi kama da addini ko kuwa wannan ne ya fi kama da addini? To Annabi Musa har yanzu a cikin the Book of Deuteronomy ya ce kada mu kusanci giya, bai ce kada ku sha ba, kada ma ku kusanci shi. Amma St. Paul ya ce a cikin Thessalonians cewa an ce a sha, amma kada a bugu ne. An ce a sha, amma kada a bugu. Wani stage ne zai sha in kai tukunan sai yan bugu? Annabi Musa ya yi azumi. Azumin Annabi Musa bai za ka ci ba tun daga habarash, wato fitowan alfijir, har fadowan rana. Amma shi ma lokacin na azumi nashi kwana 3 nan, gaba ɗaya kwana 3 bai za a ci ba. Amma St. Paul da ya zo ya koya musu azumi, sai ce a'a, abin da yake ɓata azumi ɗanyen nama ne kawai. Za ka iya ci tuwo, za ka iya sha giya, za ka iya sha ruwa, amma kana azumi. To azumin ka zai lalace idan fa ka yi wa Allah wayo, ka ɗauko loma kato-kato, domin ana so kada ka kai 10, in ka ci loma tara ka bari. Idan ka kai 10 azumi ya lalace. To kan wani zai yi wayo sai ɗau kato-kato loma, kafin ya kai taran ya koshi. A'a, idan ka yi haka azumi ya lalace. Ka iyaka ka saya a kan loma tara nan, amma gwargwado inda ka saba ne.
Kada ka kara hannu ka ce kana wa Allah wayo. Azumi kenan? Da ka sha giya, azumi kenan? Da ka sha ruwa, azumi kenan? Da na Annabi Musa da Annabi Ibrahim, wani ne ya fi kama da ibada, ko kuwa na St. Paul nan shi ne ya yi kama da ibada, ko kuwa wancan ne? Don haka wancan St. Paul ya ce mutum yana iya ya kwana da 'ya'yan cikin shi, ya haifi 'ya'ya da shi. Don the book of Genesis chapter 6, chapter 5 verse 6. Annabi Lutu ya kwana da 'ya'yan cikinsa, annabin Allah ya kwana da 'ya'yan cikinsa mata biyu, 'ya'yan kansa ya yi haifi 'ya'ya da su. Don haka St. Paul ya halarta haka yin haka. Addini kenan? Addininmu ya haramta kada mutum ya kwana ya aure 'yar shi, kada mai aure uwar shi. Don haka akwai an tsara, amma nasu ba tsari. Mutum, St. Paul yana ya ce, idan ka ga mace ta yi maka kyau, zaune da ita, bai iyayen. Don haka kaga da yawan su nan, wasu suna zaune da mata ba aure, amma suna haifi 'ya'ya. Umarnin St. Paul ne. Sannan kuma cewa Kiristanci ba addini ba ne, abin da shi su wannan Boko Haram suna yi nan, umarni ne daidai daga cikin Bible. Don cult ne, ba addini ba ne. Ina wa jakan nawa din, ina suke? Jakan nawan ka kawo. Na rubuta, ina da hujjoji guda 158 da cewa Kiristanci ba addini ba ne. Kiristanci ba addini ba ne. Ina da hujja guda 158 a nan. Kiristanci ba addini ba ne. A nan. Ba addini ba ne. Na ɗaya, a nan da farko tukuna, wato idan ka auri yarinya budurwa, a aure 'yar budurwa, sai aka ce ka biya, an ɗaura muku aure, budurwa ce, sannan kuma ka je gida ranar buɗe kai, ta zama ba budurwa ba ne, ƙofa ya riga ya budu. An ce ka kashe ta, ka kashe uwarta da ubanta, ka kashe familinta gaba ɗaya. Addini kenan? Wannan shari'a yi daidai? Menene laifin uwan da uban da familin? Su suka huda ta ne? To, sannan kuma Bible ya kwanta da cewa mutum ya kashe uwar shi don ya yi kuɗi da jininta. Wannan zance yana cikin the book of Deuteronomy chapter 13 verses 13 to 19. Kashe, mutum ya kashe uwar shi, ya yi jini, ya yi kuɗi da jinin uwar shi. Ni in kashe uwa na, na samu kuɗin, ya wani ne daɗi zan ji? Ina neman kuɗi don in je wa uwa na daɗi, kuma ita ce na kashe. Sannan kuma addinin kenan a cikin the book of Deuteronomy chapter 22 daga verse 20 to 27. An je an kewaye garin Sihon cikin dare kafin gari ya waye. An kakkashe maza, an kakkashe tsofaffi, an kakkashe kanana dabbobi, amma an diba mata 400, kamar yadda aka yi a Chibok nan. Addini kenan? Sannan kuma a wani gari yana ce Ai, AI, Ai. To cikin dare aka kewaye garin nan. Wannan zance yana cikin Deuteronomy 17 verses 2 to 17. Aka kewaye garin gaba ɗaya a cikin dare. Gari yana wayewa aka kakkashe Mazaje da mata, tsofaffi ne da kowa ne aka kashe. Not a single, Bible ya kara cewa not a single life was spared. Amma an kwashe dukiyansu da dabbobi da dukiya an tafi. Shi kenan, addini kenan. Akwai haka cikin Kur'ani? Ta sannan kuma ku duba ya cikin the book of Leviticus chapter 24, ga abin da ya faru a nan kuma. I laugh at things laughable. Wato wai addini kenan. A nan cikin the book of wato aka kawai gari, a bayan aka kawai garin sai aka yi ta fyaɗe mata, har ma mutum 62 sun mutu a dalilin fyaɗe don kaifinsu bai kai ba. Wasu ƙananan yara ne, wasu kuma tsofaffi ne. Aka yi ta fyaɗe kawai, fyaɗe aka ce a je a yi. Kaga a doka fyaɗe laifi ne, kuma a cikin addini fyaɗe laifi ne. Ga laifi tilasta mutum ka masa abin da bai so, ga laifi zina, menene duka ba ɗaya laifi laifi ne. Amma kuma ga addini ya umarni da a yi fyaɗe. Addini ya umarni da a yi fyaɗe. A ce addini kenan. Wannan yana cikin the book of Bible, Deuteronomy 13. Sannan kuma idan mutum ya haifi ɗa, dan yana shan ƙwaya ko yana shan wiwi, idan ka gaya masa ya yi ki, in kana gaya masa yana ki, a ranar da an gane shi cewa ga abin da yake akwai gare shi, za a fito da shi a bakin gate, kofan gari, a kashe shi, a kashe uban, a kashe uwan, a kashe family. Su ma su ba ruwansu, ba su sha ba. Addini kenan. To sannan kuma duk wanda bako ya zo gidansa, bakon nan kuma bai addinin su bai ɗaya ba, amma ya bar bakon ya kwana a gidansa, ko musulmi ya je garin su Yahudawa sai ya kwana, to gari ya waye aka tabbatar da cewa wannan bakon ya kwana, to hukumar su ya yarda a kashe bakon, a kashe mai gidan, a kashe family mai gidan, don ya wa wani masauki. Addini kenan. Wani gari yana ce Brat. Brat nan suna da kewayen mata, Yahudawa kuma suna buƙatar matan, ga su kewawa ne kuma ana buƙata. A cikin the second book of King chapter 2 verse 23 zuwa ƙarshe. Sai suka zo kawai garin a cikin dare, sai suka ƙwace matan, amma wanda mamansa ya faɗi sai a kashe, wanda maman shi ya saisaye a tafi da su. Tsofaffi ma kashe, wanda ma maman ya faɗi ma an kashe, balantana tsofaffi. Aka kashe, kakashe mazan, amma an tafi da mata 621. Addini kenan. Eh? To sannan kuma akwai wani gari ana ce Lutta. Sarkin garin hukuncin shi bai dora mutum a kurkuku, yana da zaki guda huɗu, ya yi gini haka sai zuba zaki a ciki. Idan duk wanda ya yi laifi sai a kama shi a jefa wa zaki ya ci. Ba su da gidan kurkuku. Addini kenan. Sannan kuma ba ya da ka gaida wani idan bai jinsin ku ɗaya ba ne ba, wanda jinsin ku bai ɗaya ba ne, ba ya da ka gaida shi ba. To shin addini bai yada a gai? Yanzu ni dai na ni Idoma ne, ni bai Bahaushe ba ne, amma mata na Hausawa ne. Mata na na farkon malami na ne ya bani yar shi ma, ban nima ba, ban ce ina so aure ba, na zo neman karatu ne. Mata na na biyu haka na je Katsina, haka aka bani ta. Mata na na uku haka ne je abin na mai da suna Jalingo, tafi da Abbas ya ɗauko yar shi haka ya bani.
Ni ba ni da wahala gurin aure. A haka ni kuma bai irin su ba. Ni bai Fulani ba, na Katsina Fulani, na Jalingo Fulani, na Kano kuma Kanawa. Amma kuma gaga an bani, ni kuma ba kyamace ni ba, ko muna cin mutane a gari mu, ba a bincika hakan ba, ba ni kawai ake yi. To amma an ce kada ka gaisawa kowane wanda yake bai jinsin ku ɗaya, yaren ku ɗaya ba. Addini kenan. Sannan kuma an yada Herod ya yi ba da umarni a kakkashe 'ya'yan maza saboda an gaya mishi cewa wata rana za a haifi ɗa wanda zai gaji mulkinsa. To bai san ko wani ne a ciki ba, amma duk 'ya'yan mazan da za a haifa a kasan a kakkashe su. Addini kenan. To ile-ile za ka samu 158 a nan cewa Kiristanci cult ne. Sannan kuma har yanzu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba su yarda da shi cewa shi annabi ba, amma Bible ya yarda da shi haƙuri 51 a cikin Bible. Mu duba cikin the book of Psalm, the book of Isaiah, chapter 41. Mu fara daga verse 1. The last prophet to come, after whom there be no prophet again, shall hail under the lineage of Ishmael in the land of Paran. Annabin ƙarshen da zai zo duniya, a bayansa bai za a saka yin wani annabi ba, za a haife shi a ƙarƙashin jikokin Annabi Ismail, amma a kasan Saudiya, land of Paran. Ka je ka duba Atlas map, Saudiya ne, daular Saudiya ne Param, amma sun rubuta Faram, wannan kuma hemology ne, irin wasu su kira P da kalman F, wasu kira F da kalman P. To irin shi ne aka samu Param da Faram, amma duka abu ɗaya ne. To verse 2, wato wannan kalmar na verse 1 nan, wani annabi ne aka haifi a kasan Saudiya? Ba ku san shi ba? Eh? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ne jikokin Annabi Ismail, kuma aka haife shi a kasan Saudiya, bai Jesus ba. In Jesus ne annabin su, to Jesus an haife shi ne a Bethlehem. Bethlehem wato fasara da muka san shi Baitir Rahman, Baitir Rahman, to sai ka ce Bethlehem gidan rahama ne. Inda aka haife shi ana ce gidan rahama, amma suka ce Bethlehem. Sannan kuma verse 2 ya ce, the last prophet to come, after whom there be no prophet, shall be known and identified as the servant and the messenger of God. Annabin ƙarshen da zai zo a bayansa bai za a saka yin wani annabi ba, za a dinga mishi kilali da cewa bawan Allah ne kuma ma'aikin Allah ne. Ni ko jahilci na ne, akwai stage cikin tahiya ina cewa abduhu wa rasuluhu, bawansa ne kuma ma'aikinsa ne. To Annabi Isa, ka isa ka ce da Christian Annabi Isa bawan Allah ya ƙyale ka? Sai ka ce dan Allah ko kuma ka ce shi ma Allah da kanshi, amma baka isa ka ce bawan Allah ba. Amma ne Muhammad bawan Allah ne kuma ma'aikin Allah ne. Verse 3 ya ce, the last prophet to come, after whom there be no prophet, is he that shall not bring the brinks of bruised reed, and people will not be tired of loving him. Is he that shall not bring the brinks of bruised reed, and people will not be tired of loving him. Wato shi ne a rayuwansa gaba ɗaya, wani bai taba cewa kai abin da Annabi Muhammad ya yi wa wane yau ban ji daɗin shi ba, ko abin da ya yi mun yau ban ji daɗin shi ba. A rayuwarsa gaba ɗaya ba samu ilwa nan ba, don haka mutane ba su gaji da son shi ba. Waye bai so Annabi Muhammad na ya daga hannu mu gan shi? Kai ne baka so shi? To kagan dukan mu muna son shi.
Don bai mana abin da zai bata mana rai ba, bai bata wa wani rai ba, sai abin da ya jaddada rayuwa mu ne ya nuna mana. Verse 4 ya ce, "The last prophet to come, after whom there no prophet, despite the fact that he was not a stranger, despite the fact that he was a stranger, shall be the ruler and the judge over the community." Annabin ƙarshen da zai zo duniya, a bayansa bai zai baya sake wani annabi ba, ko da yake shi ɗan cirani ne, amma kasan da ya je yana cirani nan shi ne zai zama alkali, shi ne kuma ya zama shugaban kasa a wadan kasan. Ya zo yana cirani, amma ya zama alkali a kasan, ya zama kuma shugaban kasa a kasan. Annabi Bakuraish ne, bai Yatrib ba ne, bai mutumin Yatrib ba, Medina ba ne. Amma da ya je Medina, ya zama alkali a Medina, ya zama shugaban kasa a Medina. Annabi Isa, mutanensa sun yarda da shi har a wakanta shi ya ce alkali ko kuma shugaba? Su ba su a son shi, ba su addinin shi, mutanen shi gaba da yamma ba su addinin shi. Verse 6 ya ce, "The last prophet to come, after whom there shall be no prophet, shall be given a book which has never been given to anyone and shall not be given to anyone after him." Annabin ƙarshen da zai zo duniya bayan sa bai za a sake yin wani annabi ba. Za a ba shi littafi wanda ba taba baiwa wani ba, kuma ba za a kara ba wa wani ba a bayansa. Wani littafi? Ya za in ka gaya musu Kur'ani, ya za su yada? Koma cikin Isaiah chapter 12 verse 29 don su yarda cewa Kur'ani ne. A nan ya ce, "When the last prophet was in the cave," lokacin da annabin ƙarshe yana na cikin kogo, "the archangel appeared unto him saying," sai shugaban mala'iku ya zo gare shi yana cewa, "Read in the name of thy God." Karanta a sunan Ubangijinka. Sai ce, "I am not learned. Ni ban yi ba, ban yi a karatu ba. Sai archangel pressurized him further, say, "Read in the name of thy God who created mankind from the clot of blood, who taught man by pen." Da masa mishi, karanta a sunan Ubangijinka wanda ya halice mutum daga gudan jini, wanda ya karanta da mutum da alkalami. Wannan ya yi kama da Surat Alaq ko? To, verse 7, "The book of the last prophet shall be protected by 19." Littafin annabin ƙarshe za a kare shi da 19. 19 nan, ina lokacin da ina neman master degree ne Islamic study a Islamic University Medina, na karanta, na yi tafsiri ne, wato na karanta tafsirai da dama, amma Bible ne ya kala fahimtar da ni alaiha tis'ata ashara na Suratul Mudassir, aya na 30 na Suratul Mudassir, alaiha tis'ata ashara. Tafsilai sun ba da fasara kaman lada zahan ana wato mala'iku masu tsaron wuta su ma 19 ne. An yi bayani akan mala'iku masu, saboda dogon ayan nan da ya yi preceding wannan din ya yi magana kan mala'iku ne masu tsaron wuta. Don haka mala'iku masu tsaron wuta su 19 ne, daidai ne. Inda Kur'ani yake a Sahihi Buhari, babu ma ja'a min Kur'an, akwai inda yake nuna cewa inda Kur'ani yake mala'iku guda 19 suna tsaronsa. Na ga wannan. Amma abin da na kara yada, the Book of Revelation, kuma the Book of Isaiah, da kuma the Book of Psalm cikin Bible, yi ce kariya ne ga littafin annabi ƙarshe. Kariya ne, wato Kur'ani An kare shi da 19. Bari mun waiware shi ku gani. A kun da kun ce ba Fulani a nan, da ba zan fada ba, amma da inda akwai Fulani ne sai in waiware al'amari da kyau da kyau. Amma tun da ba Fulani, na hadiye shi, ba zan fada kuma ba. Akwai Fulani? Ai Fulani mutanen kirki ne, kada ku ɓoye kanku. Ba a cikin mutane duka ba masu imanin Fulani, ba masu kuma tausayin Fulani. To Fulani sun fi kowa tausayi, sun fi kowa imani. Dalili, mun shiga jirgi daga Lafiya, daga Makurdi zuwa Lafiya Beri Beri mu sayi shinkafa, ana jibi sallah. Sai Fulani ya sayi nashi shinkafa rabin buhu. Yana zaune a cikin jirgin kasa, muna tafiya Makurdi. Yana riƙe da nashi kaya a kai. Wato kaya zufa da kayan ya yi mashi nauyi sosai. Amma duk da haka yana riƙe da shi. Sai wani mai karambani cikin mu ce, "Kai baba, ba za ka sauko da kayan ka nan ka huta ba?" Shi, "Haba haba, ba ku da imani, ba tausayi. Wannan jirgin nan yana cike da mutane da yawa da kaya da yawa, shi ya sake sauko da nashi ya kara wa jirgin nauyi." Ka gani? Sun fi kowa tausayi. Shi yasa nake son su. Sannan kuma kaga masallacin gidana, ba na na, malaman da suna sallan ba su na. Sai wani Fulani da kullum yana karatu a masallacin nan ya zo, ko da raka gan shi, yana har azahar ba zai fita ba. Har ma a fita yana na kullum. Sai ranan sai aka ce, tunda ba mutane, kai malami, ka mana sallah mana. Da ya yi sallah ne, tsatsen sallah sosai. Sai aka ce, "Ah, kai malami ne, kai malami ne haka, ai shi kenan." Ya ce, "Haba, haba, na yi wannan sallah ba alwala ma kenan, ina ma da alwala, da ya fi haka kyau." Don haka, bari ga, duk da ko da yake ba Fulanin, zan gaya muku. Kur'ani da ka gan shi nan, Kur'ani ya fi ƙarfin a ce yin mutum. Kur'ani ya fi ƙarfin mutum. Na zo na Amsterdam University, Professor Callahan ya taba ce, wato na shiga aji late, sai ya ce don me, ni ce, a, na yi sallar la'asar ne. Sai ya ce, a, kai ba musulmi ba ne, white African su ne musulmi, wato black Africa bai musulmi. Ni ce, to gashi, ni black African ne, amma musulmi ne. Ce karanta Fatiha ji. Sai na karanta Fatiha, ya ce, eh, na yarda kai musulmi ne. Ce, to kai fa? Ce, a, ni bai musulmi ba ne. Amma ya haddace Kur'ani. Kuma ba musulmi ba ne. Da yawan su a nan ga ka ga ka su Reverend Pastor nan ga su nan haddace Kur'ani. Amma ba musulmi ba ne. Kuma musulmi yana riƙe da Bible sai a dinga kyaman shi. Amma kuma suna nazari namu. To daga nan sai ya ce, zo ofis na nuna in karanta da kai Kur'ani. What? Wanda ba musulmi ba ya karanta da ni Kur'ani? Ina mamaki. Da na je na same shi kuma na ɗauko karatu gaskiya. A nan ne ya fara nuna mun cewa alaiha ta sha ta ashara nan da Bible yake faɗan nan, mu waiware shi mu gani, ya ja kwamfuta. Allahu, Allahu a cikin Kur'ani gaba ɗaya, in ka hada shi gaba ɗaya, za ka samu 570. Divisible by 19, ka kasa shi by 19, zai shiga daidai, ba wanda zai zarta. Idan ka ce, na ce Bismillahir Rahmanir Rahim, kalmomin nan malamai sun fassara cewa a alaiha ta sha ta shara nan, wai kalmomin na Bismillahir Rahmanir Rahim yana da harafi guda 19, suna fassara da shi, amma ba shi kadai ba. Allahu, Allahu, 570. Idan ya ce Rahman, Rahman, Rahman cikin Kur'ani, za ka samu 57. Idan Rahim, Rahim cikin Kur'ani, 95, 57, ka kasa shi sau 19, za su shiga sau uku uku. Idan ka ce Rahim, Rahim, 95, 95, ka kasa shi sau 19 ka gani, Za su shiga sau biyar biyar, ba abin da ya rage. Kur'ani da kanshi sura nawa? Sura nawa? 14. To ka kasa shi sau 19 ka gani, za su shiga sau shida shida shida, ba abin da ya rage. Mu ɗauko, mu koma cikin Kur'ani. Alifin nawa cikin Kur'ani? Alifin. Bayin nawa? Tayin nawa? Mu koma alifin. Alifin nawa cikin Kur'ani? Hafizanmu. An samu 3,500,770, da 80. 3,500,780. Ka kasa shi sau 19 ka gani, zai shiga daidai, ba abin da zai rage. Har ma ya'un, ka autansu duka, ka kasa shi, ka hada su gaba ɗaya, ka kasa shi sau 19 ka gani, za su shiga daidai, ba abin da zai rage. Don haka Kur'ani yadda yake nan, bai ka isa ka kankare wani kalma daga ciki ya fita ba. Dole sai ka dawo da shi. In ka kankare, kalmomin ba zai, alfofin ba zai hadu kuma ba. Idan ka kara naka domin jin daɗin Larabci ka kara, ba zai shiga ba. Littafin annabin ƙarshe an kare shi da 19. Bible, ina za mu samu haka? Ina aka kare Bible? Na 2016, lokacin da na je wa'azi cewa Boko Haram bai musulmai ba ne, Christian ne, America, Washington, inda na saba koyarwa. Aka yi testing, litmus test a nan, aka ce da Qur'ani da Bible wani ne littafin Allah? Don abin da aka yi a gurin, Qur'ani ne ya sama, Bible ya faɗi. Kamar wannan din, halfofin cikin Qur'ani ba inda, ba wanda za ka yi ka kara ko ka rage. Bible gashi barkatai ko'ina, gashi ba, magana barkatai ko'ina. Bible ne yake saban juna, amma Qur'ani bai saba juna, sai dai kara. Qur'ani bai saba juna. Don haka babu wani addini sai musulunci. Babu wani addini sai musulunci. Sannan idan kuka ce har yanzu, in kuka ce wani addini na nan a bayan shi musulunci, ina littafin su? Ni ne na yi addini guda huɗu. Na yi addini iri iri daban-daban huɗu. Amma guda biyun suna da littafi, guda biyu ba yi da littafi. Na yi addinin tsafi, kakanan da ya ɗauke ni daga gurin iyayena, ina jin, ina yaro, an yayeye, a gurin shi na zauna har na gama primary school. Ya koya mun tsafi iri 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 na addini, sihiri iri na tsafi. Yanzu haka na je ka je ka kawo ruwa a cikin kwano. Ka ajiye ruwan nan, ka ga fuskan abokin gaban ka a cikin ruwan. Wanda yake shakka je kawo ruwan yanzu a gani. Aka ga fuskan abokin gaban ka cikin ruwan. Ba fuskan shi ba ne, naka kake gani, sihiri ne. Ba fuskan shi ba ne, naka kai kake gani, amma bai so, abin da shi ya so shi kake gani. Sihiri ne. Sannan kuma na zo na yi addini Christian, har na zama ƙololo, na zama bishop, na da PhD in Christian theology. Tukuna zama bishop. Kaga addini na biyu kenan ko? Da na shiga musulunci, a sai ban shiga musulunci ba tukuna, na shiga Tijaniya ne. Mu Tijaniya kuma muna da littafi, muna da Jawahirul Ma'ani. Jawahirul Ma'ani nan kuma, Jawahirul Ma'ani nan kuma wanda ya wallafe shi bai musulmi ba ne. Wanda ya rubuta Jawahirul Ma'ani bai musulmi ba ne. Wanda ya rubuta Jawahirul Ma'ani bai musulmi ba ne. Duba shafi na 19 na wannan littafi. Shafi na 19 na wannan littafi. Jawahirul Ma'ani was written by Bishop Saban Gregory in 1892 AD or 1260 AH under the sponsorship of Emperor Habakkuk in Rome. Wannan zance ka tabbatar da shi, ka duba Roman Catholic Encyclopedia 1940 volume 8. Roman Catholic Encyclopedia 1940 volume 8 zai nuna maka cewa wanda ya walifi Jawahir Ma'ani bai musulmi ba ne. Sunan shi kenan Bishop Salban Gregory. Bishop ne kamar ni a da. Mutum Misira ne, mutum Egypt ne. Bishop Salban Gregory. Ka duba Roman Catholic Encyclopedia 1940 volume 8 page 19109, ko kuma ka duba Roman Catholic Encyclopedia of Scripture volume 12 page 8816, za su baka. Na san da haka Jawahir Ma'ani tun lokacin ban san zai zama musulmi ba. An karanta da ni cewa littafin na Christian ne. Sannan kuma wanda ya fara Maulid Nabi da farko, sunan shi kenan. Maulid Nabi was introduced 1211 AD or 567 AH by Hezekiah Volak. Hezekiah Volak mutum Lebanon, shi ya fara Maulid Nabi, bai musulmi ba ne. Ina na anan. Addini na uku nawa kenan ko? Sanda na tafi Baghdad University, Sheikh Mahmud Gumi da abokin adawa na ne. A lokacin da aka buɗe Ahmad Bello Stadium 1964, in August 1964, August 2, ɗan sati 1964, sai aka kira Sheikh Mahmud Gumi ya zai yi addu'a a madadin musulmi, shine Grand Kadi a lokacin. To ni kuma in zo yi addu'a a madadin Christian. Sheikh Mahmud Gumi sai ya ce a jawabinsa, sai ya ce dukkanmu gaba ɗaya ‘'ya'yan Adam mu bayan Allah ne. Ya sake maimaita, sai ya ce kai ko musulmi ne bayan Allah, mu Christian mu ‘'ya'yan Allah ne, mu bai bayan Allah ba ne. Sai ya maimaita, sai na ce a to abun ya zama cin fuska na Allah, Allah gari, Allah ya waye gari Litinin na kai shi kotu. Wani lawyer ne a Sardauna Christian da ana ce Idris Ajijola Berebe, shine lawyer shi. Ni kuma ni lawyer ne, amma duk da haka na doko Gilbert Obayan, wanda daga baya ya zama Chief Justice na Kwara, shi ne lawyer nawa. Muke zo gaban Justice Reed, abin na Chief Justice na Northern Nigeria at that time, Justice Reed very fata ne. Mun dinga zuwa gaban shi har sau 11. A na 12n da ya yi a John sai mu dawo, sai Sheikh Mahmud Gumi. Sheikh Mahmud Gumi kuma aikata abin da ya ɓata wa Chief Judge rai a wannan lokacin, bai bayyana bai nuna ba. Wato Sheikh Mahmud Gumi da ya je ya zauna a kotu din, don na ce lailai sai ya zo da kanshi, bai zai bin represented ba, ban yada ba. Zai zo ya zauna, sai ya hanga a kan teburin Chief Judge sai an sa Kur'ani a kasa, an dora Bible a kai. To da ya zai zo na sai ga haka, sai tashi ya je direct kujeran Chief Judge. Chief Judge na zaune fa yana kallon shi. Sai zo ya ɗauko Bible ya sa a kasa, ya ɗauko Kur'ani ya dora a kan shi. Ya koma ya zai zo na, Chief Judge ya cire mudubin shi haka, yana kallon shi haka har ya je zona. To da ya kai a John, sai Sheikh Mahmud Gumi ya ce Bible ga ba a ganin shi a nan abu na ne a kotu ne a sai ka Bible. Sai Idris Ajijola ishu ishu, ka gaya mu duk maganar da zaka yi, ka dinga gaya mu, ni ne lawyer. Sai Chief Judge ya can ya ce ku ƙyale shi, bai yi wani abu da azuman da ƙyale shi, yanzu ka sake ce wani abu bai kai ka cell ba. Sai na ji daɗi za kai Sheikh Mahmud Gumi a cell saboda ni. To sai ce a bashi Bible din, sai aka bashi Bible, ya buɗe Book of Matthew chapter 18. Bible ya nuna cewa dukkan 'ya'yan Adam bayan Allah ne. Sai aka ce, sai Chief Judge ya ce a bashi ya gani. Da ya ka ba Chief Judge ya gani haka, Zai ce a bani gani, sai ce a'a, ni na sani haka, amma ina son ci shi da mali ne, ina ce ko bai. Sai Chief Judge ya ɓata fuska kuma, wato fishin ya dawo ta kaina. To, eh? To, za a kira sallah. A sai Fulani na da yawa nan.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wato a ƙarshe to.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda yan uwa suka sani, a duka rana irin ta yau ana gudanar da neman taimako domin ayyukan da suke gudana a cikin wannan masallaci. Da fatan yan uwa za mu taimaka fi sabilillah. Ga masu zagawa nan da roba da riga a jikinsu, a taimaka don girman Allah a ba da fi sabilillah. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, kamar yadda na sanar da ku wannan, bayan na tafi Iraq, Baghdad University, sponsorship na Sheikh Mahmud Gumi tare da haɗin gwiwa na Sheikh Usman Al-Tayyib, principal na, wato Sudanese ne, Sardauna ya kawo shi, shine principal na Abdullahi Bayero College, lokacin bai zama Bayero University ba. To shine da Sheikh Mahmud Gumi suka haɗa gwiwa da na ce ina neman digiri, da na yi digiri har digiri na nawa a cikin Christian, to ina so digiri a cikin Musulunci, don na zama Musulmi, remain so contented bai isa ba. Ya dole dole ne nema ilimin addinin Musulunci. Bayan na je Grand Sheikh Sani Kafanga, malami na na farko ban mata uwar gidana. To wata na uku ne a gurin, sai na ƙoƙari na samu Juz'i Amma, wato ta ɗan ƙaramin journal nan da ana ce Baghdadiya. To sai na iya Amma ya tasa'alun zuwa Nas. Daga nan sai aka kai ni makaranta Nasir Kabara, Aliya na Nasir Kabara. To daga nan kuma sai na wuce wannan School for Arabic Study, yana daga ɓariyan kudu daga gidan sarki. To daga nan sai Abdullahi Bayero College. Ka duba what somebody, a lawyer now doing diploma in Sharia. Na je Abdullahi Bayero College, na yi koya, na yi diploma in Islamic Sharia. Sai na ce a bai isa ba. As at 1970, ba university duka a Nigeria da yake ba da degree In Islamic study. Babu university. Sai na ce kuma ni degree nake so. Sai Sheikh Mahmud Gumi da Sheikh Usman El Taib haɗin gwiwansu suka yi sponsor na, na tafi Baghdad University. A nan ne na samu first degree in Islamic study. Da na dawo sai ya ce ya isa shi a da PhD in Christian theology. Ina yanzu kuma degree ɗaya ne nake da shi a Islam. Shi a to sai sake Sheikh Mahmud Gumi shine kuma har yanzu ya sponsor na zuwa ga Islamic University Medina, inda na yi tafsirin Quran. Yanzu ne a bayan na da digiri 17 a yanzu haka. Digiri ɗaya ɗaya 17 a yanzu haka. Menene digiri 17? Ina da bachelor degree guda shida. Ina da master degree guda shida. Ina da PhD guda biyar. Ina da PhD in law, ni professor at law ne. Ina da PhD banking and financing. Ina da PhD in economy, na wallafe littattafai da dama economy. Ina da PhD in theology, Christian theology. Sannan kuma ina da PhD in political science. Hada biyar na da 12 can, 17. To amma duk da haka yanzu na neman PhD in Islamic study da University Sokoto. Ban gaji ba sai na samu PhD daga Sokoto, Islamic study daga Sokoto, insha Allah, in Allah ya yarda. Don haka yan wana musulmi, ina da makabulan da zan je yi da Turawa. Kwanakin da na zo nan, na nema a sayi littattafai nawa nan. To abin da ya ka saya a Lagos, Eko Holiday Inn a Lagos. Amma ni ba na zuwa masallacin yi bara, ba na so a taimake ni a masallaci, sai dai in sai da kayan kaina. In aka saya sai in tafi. Wannan littafi na nuna lokacin ina da hujjoji guda 158 cewa Kiristanci ba addini ba ne, cult ne. Wannan kuma shi ne ma ya burga wasu suka zama musulmi, da cewa Annabi Isa shi kadai ma yana da hujjoji guda 40 a cikin Bible cewa musulmi ne, kuma duka annabawa musulmai ne. Na nuna duk dalilin musuluncinsu. Wannan kuma yana nuna cewa Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne cikin Bible wajen 100 da wani abu. Annabi Isa bai ɗan Allah ba ne, ɗan mutum ne, ɗan mutum ne ga bakinsa. Sannan ma gicewa Annabi Isa kariya ne, ba gice shi ba. Ina da hujjoji a cikin Bible guri 61 a nan cewa kariya ne, ba gice shi ba. An zuba kamanin shi ne ga wani abun da munafikinsa, sai shi aka gice a madadin shi. A cikin the Book of Hebrew chapter 5 verse 7 ya nuna maka cewa ba gice shi ba. To wannan idan wannan in aka saya a lokacin, sai je in same su ranar satin da ya wuce, amma ban samu zuwa ba. Yanzu an dage shi cewa ranar Lahadi, wato Lahadi mai zuwa nan, idan an samu an sayi wannan littattafai na, zan tafi in same su. Idan kuma na je na same su, dole dole ne insha Allah za su zama, wasu za su zama musulmi, kamar yadda aka kira mutane daga Isra'ila. Mutane Najeriya sun gaza, aka kira wasu daga Isra'ila, mutane shida, huɗu sun tafi sun zama musulmi. Idan dai daga Bible za mu yi magana, za su zama musulmi. In dai daga Bible, ban ce Qur'ani ba, ban ce hadisi ba, Bible dai za mu yi magana daga Bible, za su zama musulmi. Don babu Kristanci a cikin Bible. Zan kawo hujja daga Bible ne. To idan na samu na tafi, insha Allah zan dawo akan wasu, in ba duka ba zama musulmi ba dai, wasu za su zama musulmi. A nan Najeriya ma gashi ana zama musulmi ma kenan. Don haka su da suka san gaskiya, in ka gaya musu gaskiya su yarda, za su zama musulmi. Don haka idan aka idar da sallah, zan bayar littattafai na a waje a saya in ana so in tafi din. Ba na bara, ba na bara masallaci, ba na zuwa gidan kowa maula taimake ni yi addini. Sai da gida in yi littafi. Gidajen da na yi a da, yanzu na sassai da gidajen, sai da moto don adawa. Na bar koyarwa da ya 1995, na bar koyarwa Na yi ritaya a baya, na yi shekara 41 na koyarwa. Na bari ne don saboda in je in yi da'awa. Na yi ritaya ba ni da pension. Na yi ritaya after 41 years, amma ba ni da pension. Ga dalili: lokacin da Shagari ya zama shugaban kasa, a garin mu can state na Aperaku ya zama governor na Benue. Ba a samu cikakken governor da zai yi attorney general ba. Sai an doke daga nan on secondment daga ABU, na ABU a nan on secondment. Sai na tafi in je in zama attorney general a Benue. Da mulkin ya kare, to sojoji suka sake doke ni a Bauchi in yi attorney general, commissioner of justice. Na yi commissioner of justice a Benue sau biyu, na yi commissioner of justice a Bauchi sau ɗaya. Dawowa na a ABU, sai su kristoci sun ne kuma a gurin suna haushi na, don ni babban kristi ne amma na zama musulmi. Su Isaya Audu da su Danan Tofi da su wannan Bernard Mai da kuma Ochapo Nazi, dukkan su Christian ne, professors. To sai suke ce ai ni na yi withdraw service ne, bai je on secondment ba, na yi withdraw gaba da na tafi da file na. A'a, ni ban withdraw ba, ni je on secondment na bai file na, na je on secondment ne. Suke ce sam na yi tafi da file na, na yi withdraw service na. To haka, to idan sai I create artificial order file for me. To su waɗanda ba su so nan ne, su kuma za su yi create file for me, za su yi mun file mai kyau kenan. Sai ga hannun sai a'a, a bari. Kaga dalilin da na soma tafiya kasan waje in koyarwa a waje. A nan Najeriya ba ni da pension. To sai na je na samu Ahmed Deedat. Ni na zama kamar alarama nashi, domin shi bai taba zama Christian ba, practice ne kawai ya yi yake wannan. Amma ni da ni na wato ko ku Christian a Najeriya ka gaya mi sai san Professor Dauda ya san Bible. Yanzu ka ɗauko Bible ka sai a can kana karatu, ni zan bi ka. Bai nike Bible nan ba, zan bi ka insha Allah. Don haka sai na zama kamar alalama na shi. In ka ga hoton Ahmed Deedat ka da a London ko America ko a ina ne, ka duba bakin mutum nan da yake bayan sa ya sa yake sa lawani haka, ka kara dubawa da kyau, ni ne. To ina tare da shi haka, sai na gani kamar Nigerian Muslim suna kamar Muslim na wasu wurare ne. Ban san Nigerian Muslim daban da sauran Muslim na wasu wurare ba. Wato yanzu haka idan aka ce watan azumi ya saya, ni nake tafsirin a NTA permanent site. Amma ba na yi yanzu a ce wani abu haka gidana samu kwana da yunwa. Musulmai suna raba abinci a tsakanin junansu. Wani bai zai kawo mu kofin shinkafa ko kofin abu na ba, a ce ni professor ne, ina da kuɗi. To haka zan yi har ya kare. Idan zan tafi wani guri, zan yi wani abu, sai da kadara na in yi. Ba za a biyo ni a ce ga abu kaza ba, ba ta muku. In sai da motoci na, ina da motoci na sassar, ina da gidaje na a Makurdi, don mata na huɗu, kowane yana da gida, ban bana hada mata a gida ɗaya. Na gwamance idan na je nan ka masa mu ce wallahi wallahi ba haka ba, fiye da hada su suna caca caca. Ni na tafi dawa, mata na suna gida, ko a kashe juna kafin dawo na sani. Amma idan suna daban-daban, idan ka masa mun kici, ah, wallahi ba haka na yi a can ba fa. In je nan ka masa mu ce wallahi ba nan na yi a can gidan ba fa. To ya fi mun sauƙi. To yanzu na sai da gidaje na. Na samu wuri da na zauna nan Ungwan Dosa. Sai da ina da gida Garki, Area 1, 26 Adetokunbo Street, Garki Area 1, one story building. Na sai da shi akan suna da'awa. Yanzu ba ni da komai. Sai dai in wale littafi in zo masallaci a saya in je in yi da'awa. Musulmi ba Ahmed Deedat ya ce abu kaza yake so, kafin a ce ko ani ga an yi. Sai na gani kamar Najeriya ma, musulmi Najeriya ma suna yin haka.
Sai na sa kaina yi da'awa. Tun daga 1995 zuwa ila yau da'awan nake yi. Amma taimako bai zuwa daga gun musulmi. Kuma Allah ya ga dama sai ya jarabe ni a haka din. Idan na sha wuyan bari, amma kuma na sha wuyan ci gaba. Mun saba da haka. Akwai wani sallan da aka yi na Malali nan. Sanda na tafi wani kauye a nan hanyar ana ce abin nan, Buruku ko Kuruku. To na je na samu ganyen kadaura, ganyen kadaura da raguwa nan. Na cika buhu na zo da shi, aka yi kwado da kuli-kuli muka ci ranar sallah. Musulmi suna ci abinci, suna cin shinkafa, suna ci ma. Mata na sun, mun saba da haka. Don ba zan iya fita in bar tafsiri in je ina nema a watan azumi, idan gari ya waye, ina nazari abin da zan je in fada jama'a su ji ne. Ba zan iya fita ina yawo nema abinci ba. To yaushe ne zan fita? To don haka har yanzu ku sayi littafi nan in kuna so in je yin makabura da su. Na kawo wannan a yanzu, wannan ƙwaya 10 ne kawai. Wannan kuma ƙwaya biyar ne kawai. Ban sani abin da na bari a nan kwanaki ko an saya. Wannan kuma ƙwaya 12 ne kawai. In an saya, ya ishe ni in je in dawo. Ba zan ma tafi da moto na ba, balantana ce in zuba mai ko abu na, a'a. Zan shiga moton kasuwa in tafi in dawo. Bai cancanta kamar ni haka in dinga shiga moton kasuwa ba. Don ban san ko moton wani ne zan shiga ba. Akwai 'yan adawa na suna da yawa. Amma raina yana hannun Allah. Ban damu ba. Don haka ku saya in samu in ci gaba da da'awa nan da nake yi. Abin da na gaya a nan, in ma ana so, in ma ana so, ban ce ku kawo kuɗin aljihunku ba. Bai kuma haramu ba ne idan za ku taimake ni da kuɗin aljihunku ma, ba haramu ba ne. Kun taimaka idan wani ya zama musulmi a gurin, da ni din da na tafi da kai da ka ba da nairan ka guda ɗaya nan, ladan mu daidai ne. Kamar ka musulunta da shi, ni ma kamar na musulunta da shi. Bai na wanda za a raba da ni da kai ba. Kai kana da naka cikakke. Amma Najeriya, abun yana da wuya. Musulmin Najeriya ne fa, limam ya ce yanzu ga wani gurin da yake yoyo a masallaci nan, a yi collection, a karba kuɗi, a ba da sadaka. Za ka ga naira 20 20, naira 50 50, naira 100 100 ke cika, dubu dubun bai shiga sosai. Amma a nan, lokacin da ina bishop a nan, idan na ce a je a yi collection, aka je aka kawo, idan kuɗin bai yi mun inda nake so ba, in ce, "Kai, kun yi wa Allah rowa ko? To yanzu zan yi wa addu'an la'ana, zan la'ance ku gaba ɗaya, kun da kuka yi wa Allah rowa nan." Sai a ce, "A, a, a, a." Sai in ce, "To, a koma je a karba. Punishment naku, duk abin da mutum yake da shi a cikin aljihu yanzu, ya juya shi gaba ɗaya. Duk punishment naka kenan, domin kai wa Allah rowa, shi wannan ta juya gaba ɗaya." Wato, kafin mu yi magana, sai ce a rufe ido, mu yi addu'a. Idan aka rufe ido a yi addu'a nan, idan kuɗin yana da yawa, wani zai zo da zani ne, sai tattara kuɗin ya fita da shi. Aka buɗe ido ba kuɗi, sai a ce Allah ya karba, hallelujah, Allah ya karba. Idan aka buɗe ido kuɗin na nan, to Allah bai so, kuɗin ya yi kadan. Sai an kara. To kaga hanyar da muna yi, idan aka ce shekara ɗaya biyu sai a ga babban coci an gina shi a gurin. Haka, amma musulmi, kowane ɗan Christian idan ina aiki ne, 5% na riban shi yana cocin shi. Ma'aikaci, wato ɗan kasuwa, 5% na riban shi yana cocin shi. Idan mutanen cocin suka samu maka aiki, kamar yanzu aka ce za a diba mutane NDA, CAN sai su tafi da yawa sai su karba form. Even last year, CAN sun karba form 500. Za su zo su rarraba mutane su make sure cewa sai sun samu aikin nan. Idan sun samu aikin, kowane mutum zai dinga ba da 10% na salary shi ga wannan gurin.
To Jama'atu Nasril Islam last year sun je sun samu fom 5 ne adadin bukatansu, fom 5 suke samu, amma kan su samu 500 ya su rarraba mutanensu, kuma sun rarraba suna samu. Jama'atu Nasril Islam ya tafi sai ya samu biyar ilin waɗanda wani ya karɓa wa ɗanshi, wani ya karɓa wa ɗanshi. Ba a'a, a kawo na community musulmi din, in ma an ba su din ba za su saya wa musulmi lai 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 sai sun shiga ba. To Christian kuma za su saya wa Christian lai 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 sun shiga. Christian idan kana aiki kana kai matsayi, to za a tuhume ka, mutanen nawa, Christian nawa suka samu aiki ta jaririnka. To sai sun masa wa juna haka. Musulmi kuma bai damu ba ko mutane ya san dai shi kanshi ko ya sani wani ya samu a ina ba ruwan shi ba. Don ba musulunci bai zuwa sallah a yi sallah a masallaci a washe bai shi ne ba. Allah ta'ala ya ce wal asr, fasaran wal asr nan yana da sai idan na tafsiri wal asr na, idan ka duba Ibn al-Kasir ya yi magana akan wal asr kadai fele ɗaya ɗaya guda takwas yana fasara kan wal asr, bai inna insana lafi husn ba, wal asr din kawai aya ne, fasara uku ne anan. Wasu sun tafi akan lokutan ibada ne, don Allah da ya ce wal asr, in ka duba wani guri ya ce wal duha wal laili wa nahar, lokutan ibada ne, yaya kai kaka laya da su? To wani wal asr an ce yammanci ne, gaskiya kuma yammanci ne, don akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rana ya yi la'asar, sai aka ce sai Ibn Abbas ya ce ai ba wannan ranar da muna kalun ba, duniya ya karkata zai kare duniya ne, ba wannan ranar ba, duniya ne ya karkata zai kare. Shekara 1440 da yan kai yanzu duniya ya karkata zai kare, ai yanzu ma ya kare, sala kankani ne kawai. To ya kare yau ibeka kana menene, ibeka me aka san ka a cikin addinin musulunci, ya kare yau ibeka kana menene. Wasu kuma suka ce a'a, zamani ne, kowane mutum yana da zamani. Ni yanzu da nake shekara 89, zamani na kenan daga lokacin da ya haife ni zuwa me na wa musulunci. Kai mai shekara 50 mai kaka wa musulunci, mai shekara 100 mai kawa musulunci. Idan ka mutu yau musulunci a san ka da shi ce kai wannan ne shi kai mana kaza, mai kaka wa musulunci shine Allah ya ce tal da il wannan rayuwar namu ina insan eh to ina insana lafi husn, hakika mutum yana cikin hasara. Bai ce mun innal mujrimuna lafi husn ba, innal kafiruna, a'a insan da ni da kai. Kai mallam ya zo zan saya nan haka, ku yi ƙoƙari ku saya littafin nan dan wannan 500 ne, wannan 2000 ne, wannan 1000 ne. In set ka hada haka 3,500 kenan. In samu tafi wa kulli qawli hadha fa astaghfirullahi lana wa lakum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda wannan bawan Allah ya yi jawabi, akwai littattafai a ƙasa kusan 20,000 da wani abu, wanda muna fata in Allah ya so ya yarda masallacin nan ko ya kamata ku haɗa abin da sai littattafan nan ya zamanto an saye littattafan gabaki ɗaya kamar yadda ya magana, tun da ba wani abu yake so na taimako ga nema mai ba. Littafin nan ka siya ka bada fi sabilillahi, ko kai ba za ka iya karanta ba, za su karanta kuma su amfana da shi. Littattafan nan ba su kai 30,000 ba. Mu kuma a masallacin nan ina ganin tsakani da Allah mun fi ƙarfin a ce wannan 30,000 ta gagare mu. Saboda haka muna fata waɗannan littattafai, kwamitin masallaci tana jawo hankalinmu da cewar a sai littattafan nan gabaki ɗaya. In akwai wani bawan Allah da zai ce ya sai guda Akwai na dubu Akwai na 1,000.
Kai Fulani ne ko? Kai Fulani ne? Fulani ne kai ko?
Mun yi lissafa su wani 30,000 ne. Saboda haka muna fata a sai littattafan nan. Ya za mu sai littattafan?
Baka guda ɗaya? Kar mu ciniki a masallaci. An gane? Amma larura ce. Sai kuma larura ce tubihul mahzurat. Sai malaman wannan ko? Saboda haka liman ya zo. Amma dai ina fata kafin mu yi wannan littafan nan haɗa su.